Ni ne Murtala ɗin, ai layi biyu ne gare ni.
Ah, Murtala.
Ni ne layi biyu ne gare ni, yanzu haka ina kan tsakanin Kurfa da Rafin Gero, na biyo hanya, akwai wasu mata ma da na cimma nan bisa hanya na tsaya wurin su.
Eh, Murtala, to kai kuma wani labari ka samo bayan hira da muke da kai?
Wallahi labari ka ga na ce maka ka bari, dan ni na hi son duk abin zai wanda na gani ga idanun nan shine nake ba da labari. Yanzu haka ina kan hanya nan wasu mata nan sun tare ni, ba su san inda majajen su suke ba. Yanzu haka tana nan tana kuka, bari na ya haɗa ka da ita, gashi nan ne ga kamar jiya. Bismillah.
To.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, baiwar Allah.
Rankai da
Daga ina kike wannan maganar?
Daga wajen Rahin Gero nake.
To ya na ji kina kuka?
Rankai da ɗaya, dole in yi kuka, rankai da ɗaya, an halaka mu, an kasara mu, an kashe mana mazaje, an kashe ɗiyanmu.
Eh, me faɗa mana yanzu, ba ku ga mazajen naku ba ne ko kuma kuna da tabbacin cewa watakila rai yayi halinsa ne?
Mazajen mu an yanke su, an kashe su, an yanke su, waɗanda ka kasuwa da bindiga an halbe, waɗanda ba su kasuwa da bindiga an sa an ƙone su, an ƙasa wuta an ƙone su.
Yanzu ke kina da tabbacin mijinki Allah ya karɓi abinsa?
Eh, Allah ya so, ran kai daɗe.
Faɗa mana yanzu kowane hali, ina sauran yaranku kuma 'ya'yanku da sauran 'yan uwa?
Ni yanzu, ran kai daɗe, Murtala ya haɗu da ni za ni je wani ƙauye inda 'yan uwa na, ina kuka ya tare ni ya ce ni a dalili, na ce kaji kaji, ran kai daɗe, kawai muna zamna, ran kai daɗe. Sai warmaki ban gani 'yan ta'adda sun gargaɗo, ba su da iyaka, ba su da adadi, sun tai sun far mana, su yi mana warmaki duk inda sun ka zo, su ƙyasta wuta, su ƙona gari, su kashe mutane. Ni yanzu kaga an kashe mana mazaizai. Ban san inda za ni ba, na ɓalle ke na haukace, gane ko hijabi ban hito da shi ba, ban hito da ɗan kwali ba.
Wato abin da nake so na sani, shin ke ya aka yi kika tsira da waɗannan 'yan ta'adda suka shigo?
Abin da na sa ni ina haka ina linka ina bakin gari, kawai na hito mun yi shiƙa, an yi sussuka mun yi shiƙa, wai kawai ina nan sai mun kaga tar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 
Wallahi ina gaya maka akwai waɗanda ma ba su ga iyalansu ba, su ga ɗiyansu ba, su ga matattakinsu ba. Wallahi.
Amma Murtala, me yasa ba za a tattara duk mutanen su dawo nan cikin Anka ba, in ya so sai hankali ya kwanta kafin a san matakin da za a ɗauka?
Yanzu maganar gada muke yi, Anka ta cika wara mu ma misali ina gaya maka can da mutanen da suka zagaya ta cika. Yanzu haka waɗanda na yi nasara ko waɗanda na yi ina suna da yawa. Yanzu garin nan ina gaya ma kusan gari 10 wallahi baka isko ɗan mutum ciki. In dai ba lokacin da an ka ce ɗan sa kai ba mun ka je da mutanen gari a je waɗanda abin na a ɗauko su, amma in dai magana cewa ko da wasu abin na a taimaka wallahi babu su. Wallahi ina gaya maka Alhaji, duk Zamfara ba a taɓa bala'i irin wanga ba. Ni dai ban ji shi ban gane shi ba, ban gan shi ba. Wanda yanzu haka wallahi a Rafin Gero shaguna na nan na ci da wuta, ba su da abin da za su yi. Sannan nan ko da mun zo an kaɗin ba a san yadda za wallahi jiya yaran da kwanoni an ka ba su shigar gidaje wurin bara wallahi.
Mutane sun zama kamar almajirai kenan.
Wallahi sun zan almajirai, sun zan bayu, babu wani yanzu haka nan ai manya manyan da an ka babu wani taimako wai a je a ce ga wasu yara a taimaka musu ko aini muka zuwa wallahi mu buɗe makaranta ba don Allah ba. Akwai makarantar da ma an ka ce kar mu buɗe ta, wallahi muka sa kwaɗo muka bige ta muka tura mutane saboda hali ya kai ko kaka wallahi.
Allah ya kyauta Murtala.
Amin Alhaji Nasiru.
Allah ya kawo muku ɗauki.
Amin, amin, nagode.
Sai mun yi magana.
Kuma.
Sunana Muhammadu Shamsuddin.
Wannan sunan na gaske ne ko kirkirowa kai?
Ba kirkirowa ne ba, gaske ne.
Eh, don in baka son faɗan sunanka ba sai mun yi amfani da sunanka ba.
A'a.
Ina zuwa. Wato abun gaskiya da gaskiya ne, in baka so faɗi sunanka ba za mu faɗa ba wallahi.
A'a, kama ga yi sunana. Ka gaye ma sunana ba gaskiya ba ce. An san ni horin sani.
Yau muna jin ka, ba mu labarin yanzu me ya faru, bari ma mu cire ma sunan kawai. Ba wani amfani.
Abun da ya faru, mun tashi da nan Anka ranar za mu je can mu tarbe bandits ɗin su Turji. Da wa garin duna ta Shaɗari ita kuma nan mun zo local government za a biya mu, an fara biyan mu, an ka ce ga sunan za su tsallakuwa su je su taimaka mu waɗancan, za mu je mu tarbe su. To da muka ɗaga mun je nan bakin gulbi mun ƙetara, sai muka ga sawon mashinan na ƙetara sun kai can arewacin.
Wato ma na dai ku 'yan sa kai ne, kuna da 'yan makamai haka a hannunku.
Eh, muna da 'yan makamu da makaman mu ma gaba ɗai.
To ina ji, sai me ya faru?
To da zuwan mu nan akwai wani wuri da sun kai matara. Bariki nan wajen wannan wurin dutsen nan wurin sun kai matara. Mu ko mu san nan sun kai matara, mun yi ribin can gaban bariki suke iyaka, sai mun ka ji mu cikin su. Sun ka buɗe mana wuta gaba da baya ko ina. Idan an kai halbin ka ba ka halbawa, mashin 10 na iya biyar ka ko 15 ko uku a kama ka da ƙarfi a kashe ka, ko a naki ma kai da duci, ko kuma a hasa ma wuta sai ka canyi.
Wato ma'ana a cikin ku akwai waɗanda bindiga ba ta kama su kenan.
Eh, akwai waɗanda bindiga ba ta kamawa, wasu ma da wuta sun ka fetur suka zuba mutum su da mashi ko su aza mai mashin su sa mai wuta.
Eh, wato in ma dai bindiga ba ta kama mutum zai iya ƙonewa kuma za a iya kashe shi da duka ko da dutse.
Eh, za su iya kashe shi da duka ko su ɗauki duci da duci a danne shi a naka mai duci ga kai kai ne ya twaɗi.
To muna ji.
To da aka yi haka sun kai ta harbin mutanen mu, mu ma dai mun ka ga abun ya yawa da yawa. Akwai muna da yaran nan mun ka ɗauko waɗanda muka iya ɗauko waɗanda nan mutu muka zo da su, waɗanda kuma sun ka ji raunuka kuma don muka zo da su wasu. Mu ma da kyan mun ka samu mun ka sha. To sai shekaran jiya kuma sai mun wansuwa hake sai muka koma. Ko da mun ka koma sun yi gayyata ko ina, duk inda ɓarawo yake sun gayyato shi. Muna ta dinga dibin mutanen mu na 'yan sa kai, sai ka hwada ciki ka gane barayi na kake cikin sai su kama mutanen mu suna wasu da mashina suka kashe su, wasu kuma da ƙarfi in an kai halbin ka kaki halbawa a kama kafa ka ga gaba zuwa ga yamma, masu ƙarfi su riƙe ka su ɓare ka.
A tsaga mutum gida biyu?
Eh, a tsaga shi. Akwai ma waɗanda suka sa mayo ƙanan ga gaban su su falke musu ciki su ɓare cikan nan su wanga gehe wanga gehe a ɓare cikin mutum. Duk akwai waɗanda an kawo haka nan.
Wato wannan ya nuna bayan aron gamar farko sun sake zuwa sun yi sabon shiri kenan su barayi.
Eh, aron gamar farko sai da muka kora su sun kai arewa, da sun ka ga rundunar mata taso yan ɗaiɗai kuma da fara shiga cikin su da sun ka buɗe mana wata sauran gayen mu da ta sai sun ka juya. Mu kuma ga lokacin marece yayi sai muka ɗauko sauran gawawakin da sun ka kashe. Akwai wanda ma sun ka kashe da sun ka buɗe mai kai kwanya sai ta zube ki mun ka ɗarme ke kan mun ka ɗauko shi mun ka kai shi gidan garin a bari aka yi zana'iza ta tun ranar da daddare.
To muna ji, daga nan me ya sake faruwa kuma?
Dan nan swahiya ta waye, an ka ce ga sunan sun taso, sai muka je da swahi muka koma tarban su. Mun tarbe hanyar da za su bi nan, wani labi ne na Anka. Mun tare hanyar, ashe sun gayyato wasu mutane da can yammaci irin Gumi, Bukkuyum, ina Sokoto, sai suka koma ɗaɗɗakowa. Muna nan mun tare wa runduna, ashe wata runduna can ta fito da yammato, sai sun ka shigo ƙauyuka. Duk inda sun ka to sai su buɗe ma ƙauyuka wata, mu kuma muna nan sai report ya kawo mana. Yaro in dai namiji na, in dai namiji na, komi ƙarancin yaro an kashe shi.
Yawwa, to yi mana bayani, shin waɗannan mutane ya ake in dai ba mutum yana kan babur ba ne, wato mashin a wasu wajaje a Najeriya da ake faɗa ba, wato mutumin ku ne kenan, ya ake bambance ku ma'ana da ku da wayannan 'yan ta'adda?
Wanda ake bambance mu? Mu bindigogin mu muna da zankela ce wagila, su kuma duk AK AK na gare su, kuma babbakon kaya gare su, suna da hwalla masu tuntaye haka sama su, hullolin suna da tuntaye, suna da babbakon riguna gaba ɗansu.
Eh, wato ma'ana idan kuna
Kuma akwai yaudarar da ma suka wa mutane ɗaiɗaikun su, irin informa ɗinsu za su kama tarbiyyar mutanen mu suna cewa su yi nan, su yi nan, su yi nan, za su sa kaya personal haka na gida, kaftan yayi warare.
To muna
Sai su kama kiran mutanen mu, in an biyo mutanen mu da gudu sai su kama kiran su, sai kayan mace suka gane suna iyaka su cirki bindigogi su buɗe muku wuta.
To muna ji, ma'ana ku kun kai kamar mutum nawa ne da kuke fita wajen jan daga da mutanen nan?
A zahirin gaskiya za mu iya kai mu 300.
A to kuma ai babbar runduna ce, rundunar matasa 300, ai ba karamar runduna ba ce.
Eh, ba karamar runduna ba ce, saboda ga lokacin da suka wa wannan tasowa kowa na nan wuri guda, an haɗa ma kowa za a yi biya, to muna nan ana biyan haka ta faru, mu kuma sai mun ka cira gaba ɗaya mun ka yi can, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba gaba ɗaya mun ka tafi, wani ma ko makami baya da.
To su kuma akalla yawan su ya fi naku ne ko irin daidai da naku ne, sun fi ku gagara ne?
Yawan su ma ya Lunka namu so uku, idan inda ka san Anka da Anka za su iya kai gurusu, yawan su ba su kace ba.
To kaga wannan idan lokacin da kuna faɗa ɗin nan ko da jami'an tsaro sun zo kawo hari ko jiragen sama, watakila kaga abun zai yi wahala a ce za a iya ɗaukar mataki, saboda gaba ɗaya an hargitse, dole sai ana yi ana taka tsantsan saboda kar a taɓa waɗanda wanda bai ji ba kuma bai gani ba.
A mu inda jirgi ya zo, ai da abun ya yawas da yawa da ya ƙarfin mu, mun dawo nan, mun shugabannin mu sun zo, mun zo mu yi musu bayani, suka ce mu kira mutanen mu saura gaba ɗaya su dawo. Mutanen mu na dawo gaba ɗaya, an ka ce jirgi zai zo, jirgi kuma ya ƙi zakkowa. Kuma ga mutanen mu na ta kiran mu suna faɗin don Allah mu kawo musu ɗauki.
Yanzu wani hali ake ciki bayan duk wannan kashe-kashe, waɗannan kashe-kashe da aka yi?
To gaskiya yanzu da ƙurwa mun je ƙurwa, mun je ƙurwa, gaskiya yanzu kowace ma ga ko mutum nawa an ka kashe ya yi ƙarya, don akwai rami guda da aka sa mutum 10, mutum 12, 13, amma har yanzu ba a ɗauko iyakar ɗaiɗaikun gawawwaki ba, suna na ana ta kawowa. Yanzu mutanen da aka kashe, ‘yan Allah ya yarda, da ƙananan yara da dattawa da samari haka, mutum zai kai 400 yanzu haka waɗanda an ka kasa.
Faɗa mana fahimtar ka, me yasa su 'yan ta'addan nan suke kashe mutane?
Fahimta ta, ni sai in ce awa gwamnati ce ta yi sakin da mu ta tura mu aje a yi wannan, saboda ta rasa wadda za ta yi ta yi maganin mu. Saboda ko da yaushe mu ana zaman kawo mana hari, kuma mun ga gwamnati bata ɗauki wani mataki ba wanda mu idan ta yi mana magana mu saurara, mu saurare ta. Shi yasa mu kuma muka zabura muka gana a duk aire guda ne da mu da suwa. Suna su zo ga gari su take matanmu, su kashe mana iyali, su ƙone mana abinci.
Abin da nake so
Kuma gwamnati na ƙoƙarin halin ta rufe abin da ake ciki, ba za ta faɗa ba.
Wato ka san wanda bai fahimci Dakata.
Kaga sai an bayyana abu.
Wanda bai fahimci yadda yaƙi yake ba dama shine yake son duk abin da ake a faɗa. Ga shi za a bullo ta kaza, za a bullo yanzu.
Haka ne.
Kaga ai ba ku da rashin samun labari cikakke ne yasa kuka je kuka tsaya a wani waje har suka zo suka yi muku ƙofar rago a waje ɗaya.
Haka ne.
To kaga yanzu inda ana kun samu kuma labarin inda suke, ai za ku iya watakila da ba za su iya yin wannan illar da suka yi yanzu ba.
Eh, haka ne.
To saboda haka shi yasa za ga ana kokawa cewa ba a samun bayanai, wanda kuma gwamnati dole ne ko jami'an tsaro akwai tsari na asiri na sirri da suke amfani da shi wajen yaƙi yayi.
Haka ne.
To yanzu bayan yanzu komai ya lafa dai a taƙaice, babu wata kura sai dai ta'aziyya da juyayi da ake kenan a wajen.
A kashe ko a zo mana miliyan 5, 6, 4, 3 kuɗin honsa, abincin mu maka sayarwa muna ba da kuɗin honsa ana sako mutanen mu, kuma idan aka sako su sai mun yi jinyar su, kuma babu sahiyar da ba a yi.
Yanzu ba mu labari, shin tunda abun ya ƙare yanzu mutane za su iya komawa ƙauyukansu daga nan garin Anka?
Gaskiya yanzu ma halin da ake ciki, duk wanda ka sani a ƙauye yanzu gaba ɗaya abun ya tsoratar da shi, har ƙauyen da ba a shiga ba gaba ɗaya sun ɓarke sun dawo garin Anka yanzu haka.
Gida akalla za ku iya kiyasin yawan mutane da suka rasa rayukansu ko suka rasa ransu a wannan farmaki da aka kawo?
Ruwan gahar maki da aka kawo, mutanen da an ka kasa za su kai mutum 500.
Eh,
Dan ni nan da ka magana da kai, ni ma Allah ɗaya man mahita. Dan ina ciki ga nauniki da yauniki.
Eh, na fahimta. Yanzu ku da yake kuna iya tinkarar waɗannan mutane, me kuke buƙata na a ƙara muku ƙarfi saboda ku riƙa tsayawa kuna kare garuruwanku?
Abin da muke son a ƙara mana ƙarfi, idan ita hukuma ba ta iya, muna son can sama a samun mana irin bindigogi irin nasu, mu za mu iya tsayawa mu kare rayukanmu saboda dole guda ne. Idan inda muna da makami irin nasu ba za su tsaya mana su yi hitana da mu ba.
To, wai wani tunani kuke ne cewa ita hukuma ba za ta iya ba? Hukuma aka ce fa. Hukumar ma kuma mutane ne kamar kowa, illa iyaka dai watakila an ɗauki waɗannan jami'an tsaro ne, waɗannan likitoci ne, ku kuma mutane ne na gari.
To haka ne.
Bari a ƙarshe mu ji ra'ayinka, akwai zargi da ake na 'yan sa kai cewa in suka ga wani wanda ya kama da mutumin daji ko wani mai kalar barorin daji kawai sai su halaka shi ko da a kasuwa ne, me gaskiyar wannan maganar?
To a zahirin gaskiya mu ba za mu a zahirin gaskiya ba za a taɓa mutum ba sai an yi kwamfamin wani. Akwai wanda za a kama da bindiga kwamfamin, an yi kwamfamin ɗin ne ga da ƙarhe ne a ba hukuma shi, amma da yana yin sati guda ko biyu a sakai.
Wato wai da abun yadda yake faruwa shine idan aka samu irin wannan kashe-kashe na mutane a cikin gari, to su ko mutanen daji sai su zo su rama akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Wato ma'ana kamar 'yan sa kai ba su da wani tsari illa iyaka babban abin da suka fi so kawai shine su kashe wanda suka gani suke zargin sa da wani laifi ba tare da cikakken bincike ba.
A'a, sai an yi binciken ka tsakani da Allah, sai an bincike ka tsakani da Allah, ka amsa laifinka kana ciki, kana yan sa kai ka kashe ka, kuma ba kowa ka tahiya ya kashe mutum ba, ba a kama shi da evidence ɗin abin da ya aikata ba. Sai an kama ka kana ciki dumu-dumu, kana za a yi ma hukunci.
To ai
Idan ka kashe mutum ba ya da laihin komi, ko tun nan duniya Allah zai gwada ma abin kayan ka je lahira.
Wato wai abin da ma ake faɗan shine waɗannan kashe-kashe da suna da amfani ko suna iya kawo maslaha da wannan abun ya dakata ai.
Eh?
Waɗannan kashe-kashe da ake su 'yan barayi su kashe mutanen gari. 'Yan sa kai kuma in suka ga damar wani koda ba a bakin faɗa ba ne, ma'ana su kashe ɗin nan yana jawo matsala.
Gaskiya 'yan sa kai ba za su kashe mutum ba sai sun kama shi da bindiga ko sun kori shanu, an kama shi da shanu sun zo kasuwa suna sayar da shanun mutane.
Eh, ma'ana da sun samu ne inda jami'an tsaro ne suka samu mutum haka kawai a kasuwa yau ba za su yanke masa hukuncin kisa ba.
'Yan sa kan ma tare da jami'an tsaro suka aiki, tare da sojoji suka aiki.
Shikenan, ina ga Allah ya kawo zaman lafiya jihar Zamfara. Sai mun samu dama mun yi wata zanta.
Amin. Amin. Na gode, sai an jama.
Yawwa, madalla.
Ko da dai ka nemi wani abu gobe da safe zan.